Ta gaba, Suratul Fatiha sirri ne na addu'a. Suratul Fatiha sirri ne na addu'a. Wannan abun ne iyayenmu suka gano. Kaga duk inda za a yi addu'a sai sun yi tawassuli da Suratul Fatiha kafin a fara ko idan an gama. Saboda ita kanta Suratul Fatiha, kar ma ka roƙi komi, ka karanta ta ita kaɗai a zuciyarka kana nufin roƙon wani abu, Allah zai baka. Ballantana ka karanta ta ka yi tawassuli da ita ka ce, "Ya Allah, albarkacin Suratul Fatiha a ban abu kaza." Wannan kaɗai ta ishe ka. Shi yasa ma ai wasu suke kiranta suratul du'a, surar addu'a. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin nan nasa mai albarka Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda ya rubuta ta ne akan wannan aya, yace: li suratul Fatihati fadlun azim fi istijabati du'a. Yace Suratul Fatiha tana da wata falala ta musamman mai girma wajen karɓar addu'ar bawa, min khilali tadabburi wa tafakkuri fi dilalati wa ma'ani qawlihi ta'ala ihdina siratal mustaqim. Yace ana gano haka ta hanyar idan ka yi nisan tunani ka kuma yi tuntuntuni akan abin da ke kunshe na ma'anoni da ke cikin waɗannan ayoyi, ihdina siratal mustaqim, waɗanda suke kunshe da addu'a, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Walladhi yadullu ala anna at-tawajjuha ila Allah bi ikhlas. Hakan kuma yana nuna cewa wato fuskantar Allah ta hanyar wato ikhlasi, kaɗaita shi da tsarkake shi wajen fuskanta gare shi da bauta, wa sidqin, da kuma da gaskiya daga zuci a harshe kuma, wa tawassuli ilaihi wa su'alihi, da kuma neman tsani zuwa gare shi da kuma roƙonsa ta'ala, alhidayata lissiratul mustaqim, ka roƙe shi shiriya zuwa ga tafarki madaidaici, wa huwa dalilun ala istijabati Allah ta'ala liddu'a. Wannan dalili ne cewa Allah yana karɓar addu'a idan aka hada da Fatiha. Zaka iya kuma duba ga wannan hadisi da a cikinsa Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Haza baini wa baina abdi wa li abdi ma su'il." Wannan sirri ne tsakanin ni da bawana, kuma duk abin da bawana ya nema ya samu. Haka Suratul Fatiha ce sura ce ta addu'a. Fa'ida ta gaba daga cikin fa'idojin Suratul Fatiha shine Suratul Fatiha waraka ce, magani ne akan cututtuka. Farko akan cututtukan zuciya, cutar zuciya ta yawan waswasi, cutar zuciya ta shirka, cutar zuciya ta bid'a, cutar zuciya ta son aikata sabo, cutar zuciya ta hasada da ƙyashi da gaba, cutar zuciya ta riya. Cutar zuciya kowace iri ce, idan kana nema Allah ya raba ka da ita kuma ta dame ka, kana so Allah ya raba ka da wannan cuta, dan uwana, zauna ka karanta Suratul Fatiha, ka maimaita Suratul Fatiha, kai ta maimaitawa har cikin zuciyarka bi sirkin wa ikhlas, wallahi sai Allah ya sa ka warke daga wannan cutar.
Duk abin da ka ɗaga hannu ka roƙa a cikin Suratul Fatiha da kake karantawa a cikin sallarka, Allah ya karɓa. Suratul Fatiha, da yawa daga cikin malamai sun yi bayani cewa tana warkar da ciwuka masu yawan gaske, wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Da yawa malamai sun jarraba, da yawa ɗaliban ilimi sun jarraba, da yawa masoya Allah sun jarraba. Idan kana neman waraka da kyakkyawan niyya, ɗauki kofinka na shayi, ɗauki kofinka na ruwa, karanta Suratul Fatiha a ciki, ka sha maganin ciwon kai, ka sha maganin ciwon ciki, ka sha maganin ciwon jiki, ki sha maganin naƙuda. Ko mace ce take naƙuda ta gagara haihuwa, ana ta fama, a yi mata addu'a, ku ɗauko ku ta karanta mata Suratul Fatiha bila adadin. Ita yadda ake karanta ta, ana karantawa ne a cikin ruwa, numfashin mutum yana motsawa. Yanzu kamar yadda nake wannan maganar, numfashina yana motsa wannan ruwan da ke cikin wannan kofin ko wannan shayin da ke ciki. Kenan wanda yake so ya karanta wata addu'a ta Alkur'ani ko ta hadisi a cikin ruwa, abin da ya tabbata a sunna, nafas, numfashinsa shine zai motsa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Zaka ga ainihin wato ruwan yana motsi. To wannan iya magani kenan, iya karanta wato albarka kenan. Ita suratul Fatiha ana iya karanta ta ko sau uku ko a karanta ta ko sau bakwai, kamar yadda malamai suka yi bayani cikin abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ainihin wato karanta na addu'o'i. Wani lokacin yakan ce a karanta sau uku ko ya ce a karanta wato sau bakwai. Tana da muhimmanci ƙwarai, shi yasa aka ce dai ta ummul Qur'an. Duk Qur'ani gaba ɗaya suratul Fatiha ita ce uwa. To duk wanda ya riƙe ta ya riƙe albarka. Ku
Ba abin da za ka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul Fatiha, duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen suratul Baqara, duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo, yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum Fatiha kafa bakwai. Ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa. Kwana 3 yana karanta Fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taɓa hauka ba. In kana da buƙata ka karanta suratul Fatiha. To amma ka san ɗan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum. Kowa sai ga to ya iya Fatiha, ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ka bani kaza. Sai ya ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi, ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce to ai Allah, duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyo. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah. Ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul Fatiha cewa to ai kullum ana yi, maiwa da baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah, ka karanta suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta amanar rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko maciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me suratul Fatiha. Ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzan Allah, sai manzan Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka ya kai haka, to ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga suratul Fatiha ɗin nan tana da power ƙwarai da gaske. Amma kana son ka ji sirrin suratul Fatiha, ga littattafai biyu zan gaya ma. Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn al-Qayyim. Wannan inda Madarijus Salikin ha
Kusa da alwaƙar sama sama hannunka sama ne.
Eh, kusa da haka. Aha, Madarijus Salikin. Wannan littafin jama'a an daɗe ba a buga shi, mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo-karo na same shi. Mujalladi uku ake buga shi, da mujalladi biyu kalansu daban, mujalladi ɗaya kalan shi daban, da karo-karo da ƙyar.
Wannan littafin Ahlus Sunna ba su da kamar shi kaf, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, almajirin Ibn Taymiyya. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na rudani, a ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza. To ga na gaskiya nan, Madarijus Salikin Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Duk girman littafin nan yana ƙoƙarin fito maka da sirrin Suratul Fatiha ne a cikin
Guda huɗu cikinsu kuma, guda hudun nan aka zo duk abin da ke cikinsu aka kwashe shi gaba ɗaya, wanda ake da buƙata da shi aka ba annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Aka tattara mai su cikin Ƙur'ani. Ƙur'anin nan kuma aka ɗauki Fatiha, Suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'anin nan. Aka ɗauki Suratul Fatiha, aka tattaro duk manufofin annabawan nan aka sa a cikin Suratul Fatiha. A cikin Suratul Fatiha ɗin nan aka ɗauki aya ta 5 aka ware ta, ita ce manufar annabawa: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta mawa, kuma kai kaɗai muke neman ka taimake mu akan wannan bauta. Idan ka taimake mu akan bautar nan, za mu tsira. Shikenan, a bauta mai kuma a tsira. Shikenan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kowa in ya taho, in ya zo ce ake: ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Mutane na, ku zo ku bauta ma Allah, ba ku da ban bauta shi kaɗai. Shi yasa Suratul Fatiha take ɗauke da sirrin da Allah kaɗai san sirrin su. In ka kasa addu'a da ita, ka kasa kiro sirrorin, ka ce kawai ta tawassalu bi sirril Fatihatil kitabi, Allah ya ma kaza, ka gama. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad yana cewa Suratul Fatiha, duk wani wanda zai faɗi sirrinta, zai faɗi ya abin da Allah ya haskaka mai ne ciki, amma ita ce surar da tafi kowace sura sirrin da ke cikinta Allah kaɗai santa. Da ta masani wannan wal Qur'an shine ita wadda abu saba'u masani abun nan wannan Qur'ani. In ka karanta ta, in ka zo sallah babu ita ba sallah. Duk wani abu da za ka yi in mai albarka ne, sai ka faro da ita, saboda da farkonta, saboda kai al'umman kai kana cikin mabiyan Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sammahu Allahu Muhammadan, Allah ya ce shi Muhammad. Dukkan annabawa sai da suka yabi manzon Allah, to kai ma sai ka yabe shi a matsayinka na mabiyansa. Sai aka ce maku Hammaduna. Shi yasa duk abin da za ku yi sai kun fara da ita, sannan yayi albarka. In babu shi babu. In za ku yi sallah sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Idan za ka ci abinci, in ka ci abinci ka gama ka ji daɗi, sai ka ce alhamdulillah, sannan kai abin da ake so. Idan za ka yi huɗuba ko za ka yi magana, sai ka fara da innal hamdalillah ko alhamdulillah wassalatu wassalamu ala, duk abin nan da za a tafi, saboda darajar wannan matsayi na mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe kenan wannan yana nuna cikin Fatiha sirrin da ke ciki ba ɗan kaɗan ba ne. Ko damuwa kake ji, ko ciwo kake ji, ko wani baƙin ciki ne yake damunka, ɗauke ta kai ta karanta ka gani. Karanta ta a cikin Zamzam ka sha, ka sha mamaki. Ibn al-Qayyim da kanshi ya faɗi, ya ce malamin sa Ibn Taymiyyah yayi magana, shi ma ya sani, ya aikata, ya gani, lokacin da ya ce mujarrab ne, bayan nusus da suka sani shay'un ne mujarrab. Yace ya taba zuwa lokacin da ya fara zuwa aikin hajji, ya isa yana cikin damuwa, yana cikin baƙin ciki, ya ce amma da ya ɗauki Suratul Fatiha ya sa ta a Zamzam ya karanta ta kaman so bakwai ya sha, ya ce sai ya ji an kwance shi kamar yadda ake kwance goro. Ya ci gaba ɗaya an kwakwance shi, kamar an kwakwance shi daga cikin matsaloli. To ya za a yi masu Ibn Qayyim ba su fama da matsaloli ba, wayan da suka yi ta taɓo har da Yahudu da kowa ma, ba dole ba. Saboda haka sirrin ta ba ƙarami ba ne. Kuma ga hadisin da ya nuna ma wannan sarki da abin da ya ci, wani da ya zo kawai sahabin Annabi, ai da ya zo abin da ya ɗauka kenan kar ko cikin ku akwai wani mai magani, ku ne kuka ce ku ne mabiyan annabin nan da ake magana, ko akwai wani sirri tare da ku, ga sarkin mu kunama ta cije shi ko maciji, wallahu alam, wani abu ya cije shi dai irin waɗannan, ai gashi na yana ta suma, an rasa inda za sa shi. Yace muna da shi, muna da sirri, to zo ku ba mu. A'a, ba za mu ba ku ba, tunda ku marowata ne, ai mu ma mun ce ku ba mu masauki kun ki. Yanzu in kuna so mu ba ku magani, sai dai kuma mai tsada da ku. Aka ce za a ba su awakai masu ɗimbin yawa akan wannan, za mu ba ku awaki da tumaki masu yawa akan, na manta adadin su. Suka ce za mu ba ku, suka ce, ya ce to shikenan. Ya ko zo ya karanta Suratul Fatiha ya tofa masa, ya ƙara karanta ya tofa masa, ya ƙara karanta ya tofa masa, ya ce in an jima ma zan dawo ƙara. Kafin ya dawo suka ga ya fara murmujewa.
Aka dawo ya ƙara, suka ga ya miƙe, aka ƙara, shikenan, ku kawo alƙawari. Ya warke tsaf kaman ba abin da ya taba taba shi. Kai ma da ke ku yi ka gani, sha mamaki. Shi yasa mai Ibn al-Qayyim da yazo sai da ya faɗi magani, yace magunguna kala uku ne. Yace magani na farko shine wanda Allah da kanshi ya gaya mana, yace magani ne kaza, to shine Qur'ani. Yazo sai wanda aka ƙara samu cikin nassin shi da zuma. Daga nan aka taho aka yi ta, sai ya ce na biyu shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce gashi gashi ga waɗannan magunguna ne, kamar habbatu sauda, zaitun da su wane ne. Wannan duk in mutum yana so, Zadul Ma'ad babu yayi musu ma ya kawo su. Wannan shine magani na tashi na farko. Mataki na biyu, wanda suka je suka koya kamar likitanci, waɗanda za su je su yi karatu a kai, ce kaza an sha ana haɗa da kaza, a sha, a sha guda kaza, a sha guda kaza, in Allah ya so za a shikenan, shi ma magani. Mataki na uku na akakir, waɗanda za a bada sun sani wannan itace kaza an sha aka haɗa da wannan ana sha, su gada suka yi, ba dole sai mutum ya yi karatu ba ko bai da karatu, aka gaya mai in ka ji ciwo kaza tsinki wannan kasa, in ka ji ciwo kaza tsinki wannan, kamar yadda ran naka ba mu labari, in kunama ta cije ka, ka je ka shafa albasa ko Allah ma aka ce ko agoga, eh, kaga wannan aka ba dole sai mai karatu ba, sai ko ji kawai zai yi, shikenan ka riƙe. Ko kuma idan abin nan ya cije ka, menene ma maciji, ka sa menene kace na kashu, eh, kaga to kaga waɗannan su kama a kakir sunan su, zaka iya ji na wannan, zaka iya ji na wannan. Shi yanzu da ya faɗi wannan ɗin nan ya ji ne shi ma, kuma an gwada an yi. To wani ma yana iya samu wata ciyawan kuma ita ma ya ce ita ma an sa tana yi, ba shikenan ba. Idan yanzu aka ce idan ka nemi kitsan burduddugi na in ka nemi kitsan burduddigi ka sa hannunka ka shashafa hannun ka sa hannunka cikin wuta, sai ka ji ba ta kama ka. Eh, shine. Eh, me burduddigi dan Borno ya fi ƙarfin ka. Eh, Malam Sani, menene burduddigi? Wani iri ne? Eh, yawwa, ka ji to dan Borno da kana mi ba za ka kashe shi ba. To dan ƙaramin nan ne kuke gani, kai kana ji an ce maka shi fa burduddigi kato ne fa, yafi sauran duka girma, amma fa fushi da shi. Mu da lokacin muna yara ai muka yi fushi iyaye kada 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 kukumura fuska kamar fuskar nan kamar ta burduddigi. Saboda haka za ga yana fushi yana haka, tana haka, tana kumbura, tana su su su, yayi fushi. A ce ka gaishe ne yana fushi kamar fuska kamar ta burduddigi, yana ma mutane fushi ba. Sai za ka je makaranta ka je za ka bai ka duka tsiya. Eh, na cizo ai dan kaɗan guda ɗaya shi ne ma mai cizon dama wannan ai ban ji ba. Ai shi ne dama, ai shi ne ɗin da kake jin ana cewa ai burduddigi, to ba fushi gare shi ba. To cikin shi maciji ke samun kayan aiki. In maciji ya haɗiɗiye shi, ya haɗiɗiye shi, ya haɗiɗiye shi, sai dai samu wani wuri. To daga nan in kayan aikin shi da sun ƙare, yanzu ya ƙara samun additional reinforcement na kayan faɗa da ya fushi mai bala'i. Sannan kuma in yayi cizo, in yayi har ya caki mutum, to kuma abun sai dai adda. Amma in ya gama ƙarar da su, ai shi yana harbi, yana sara, abun shi na raguwa ne, yana ƙara dafin na raguwa. To sai ya je haɗi irin waɗannan burduddigin, ya haɗiya, ya haɗiya, ya haɗiya. To ya ƙara fushi, ya ƙara kuma kayan aiki. To daga nan in ya tafi dan Borno, kai dan Borno, kun gane ya jama'a? To irin waɗannan abubuwan saka ga ana faɗin su, to sai a ce su ma magani ne, amma bit tajarrub ake ganin su, saboda tajriba ko saboda abun nan. Ba dole ne wannan sai malamai ko sai abun nan ɗin su ba, to sai a samu wannan. Ala ayyati hali, amma fa ba maganar da muke kenan ba. Ya aka ma muka zo nan naman ce. Saboda haka abin da ake so mutum dole ya san akwai Allah, akwai halittunsa, akwai bayinsa, kuma kowane suna tsayawa matsayinsu, kuma Allah yana ba da umarni ya ce a yi ko ya ce a bari. Kuma shine manufan wahayi da aka aiko annabawa manzannin Allah su zo su ce ma mutane ku yi kuma ku bari, ga hanyar da za ku bi a kai ku wurin Allah. Wanda ya saba ma wannan hanya zai gamu da fushin Allah tabaraka wa ta'ala. In an ga dama fushin nan ai shiru a ƙyale shi sai an je lahira. In an ga dama fushin na fara ɗanɗana mai tun a nan duniya. Ya fito ko? Wa qada ala asma'ihi.